Alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina manyan matan suke? Kuna ina manyan mata? To masha Allah, ga Sidrihan manyan mata. Wannan dai gari masha Allah ya ƙware wajen sa mace ƙiba, gyaran fata da laushin jiki, masha Allah, ko ina ya cicciko Sidrihan manyan mata. Masha Allah, yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen gyara jikin mace, masha Allah. Ina waɗanda ake kiransu da muciya da zani? Ina gawa ta kira mi, duk kuna ina? Ya kamata ku zo ku murmure kuma, masha Allah. Sidrihan manyan mata yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen sa ƙiba, laushin fata, kuma ƙiba mai kyau fa, ba wai ƙiba nan da zaki huru ba kamar balan-balan, a'a, wannan ƙiba ce yake sa mai kyau wanda kowa ya gani sai kin burge shi, ko kaya kika sa sai kin burge kanki, masha Allah, yana da kyau sosai da sosai.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bishiyar tsiya, kashi na 12. A gigice miƙe tsaye ya ce, "What? Ina shi Suleiman ɗin yake da ya bari uwar shi ta dake ki? Duk jin kunnen da ni mishi akan ki bai ji ba kenan? Yanzu ku zan kira kwamishina a je a arrestin ɗinsu daga shi har uwar tashi. A ajiye min su sai na zo ƙasan mai shari'a da su, dan ba yadda zan yi ba. Duka sai kace sun samu jaka?" Ita dai Fadila sai kukan shagwaba take yi, hankalin Daddy na ƙara tashi. Dan idan akwai abu guda ɗaya da ya tsana a rayuwar shi, to jin kukan Fadila ne. Yana kiyaye duk wani abu da zai zama ɓacin rai a wurinta. Shi ya saka bai so ta aure Suleiman ba. Saboda zubin shi bai mishi kama da wanda zai iya riƙe mishi ya da daraja ba. Gashi ko abin da ya guda tun ba a je ko ina ba ya faru. Haka ita lallashin ta yana lallaɓa ta har ya samu ta shiru ta haƙura. Sai su ne ya ji ya sami ‘yan nutsuwa. Cewa ya ta kwanta ta huta, zai kira family doctor ɗin sai je ya duba ta. Shi kuma zai kira commissioner of police ya tura a kama Suleiman da uwar shi a saka yi mishi su. Za a san sun taɓa ‘yar gata. Sai sannan ta yi magana ta ce, "Kawai Daddy ka ƙyale su, tafiyar da za mu yi dai honeymoon za a fasa yin ta da shi. Inda ya mutsi mai tafiyar nan, that's the only punishment da za a yi mishi ya jawo shi. Ita kuma uwar shi ka ƙyale ni da ita, zan yi maganin ta sai ta gwammaci bata daga hannu ta mare ni ba. Hakan yayi miki?" Daddy ya tambaye da. "Eh Daddy, ka ƙyale su kawai. Shi dai Suleiman babu inda zai je, kamar ya ci buri shine punishment ɗin shi." Shikenan princess, inda kika ce haka za a yi, amma na so a ce kin ƙyale na nuna musu matsayinki, inda gaba ko kallon banza ba za su ƙara yi miki ba, bari a je ga batun duka. Za ki zo ina sa ci gaba da yi miki shirye-shiryen tahowa? Eh Daddy, na gaji da zaman ƙasar nan, beside I miss you so much, kai kuma ka ƙi dawowa na ganka. Ina buƙatar hutu and peace of mind. Ina so ko zan dawo sai Suleiman ya gano amfani na a wurin shi sannan. Yanzu ki kwanta ki huta. Nan da 2 days komai zai kammala, sai ki taho nan ɗin kawai. Ni ma na yi missing ɗinki da yawa. Ayyuka ne suka riƙe ni, shi saka na kai wannan lokacin ban dawo ba. Suna gama waya Daddy ya kira family doctor ɗinsu, ya ce je gidan shi ya duba mishi Fadila ba ta da lafiya. Ya so kiran kwamishina ya faɗa mishi abin da ya faru, sai kuma ya tuna Fadila ta roƙe shi akan yayi haƙuri ya ƙyale su. Ba dan ya so bai haƙura, sai dan baya so ya abin da zai ɓata wa Fadila rai. Shi ya rasa wani irin so Fadila take wa yaran nan. Duk abin da suka yi mata amma ba ta so a ɗauki matakin da ya dace a kansu. Wafai yana jin wani irin ɓacin rai yana lallabe shi. In ban da daraja aure, ina irga ta irin Fadila ina aure a gidan matsiyata waɗanda ba su san mutunci ba. Su ba san alfarma ya musu da ya ɗauki auren yashi ya ba wa ɗansu duk da matsayin shi bai kai nata ba. Kasa haƙuri ya ɗauki waya ya kira Suleiman a lokacin yana gaban Hajiya tana ta sarfa mishi faɗa a kan rashin tarbiyyar da Fadila ta gwada a gaban shi, ya kuma kasa tsawatan mata. Sai dai gaban shi ya faɗi da ya ga sunan Daddy na yawo akan allon wayar shi. Kallon Hajiya ya kalli wayar, ya rasa abu guda ɗaya da ya kamata a ce yayi. Wani irin tsaki Hajiya ta ja, ranta yana ƙara ɓaci, ta tashi ta bar mishi wurin. Ta rasa lokacin da Suleiman ya zama wani sususu, ya bari mace na gara shi kamar katantanwa. Ita dai ta san bakin gwargwado ta yi musu tarbiyya, amma ta rasa ta inda ta kuskuro da halayen Sule gaba ɗaya suka sauya. Tana barin wurin da sauri ya amsa wayar, murya na rawa ya ce, "Daddy, barka da yamma, an yi na lafiya?" Bai tsaya amsa gaisuwar shi ba. Cikin ɗaga murya ya ce, "Suleiman, ashe kai ɗin iska ne ban sani ba. Bayan duk kashe da ni maka akan Fadila, shine zaka bari uwarka da dake ta? To dama baiwa na baka? Ko ce maka akai na daina santa? Kai in banda Fadila ta nace sai kai ka isa ka aure ta ne? To ka faɗa wa uwarka ta shiga hankalinta da ni. Wallahi idan ta sake saka hannu ta dake Fadila, ba yadda zan yi ba, ko ta ce za ta raba mu da ita. Matsiyatan banza, matsiyatan wofi, waɗanda ba su san girma da arziki ba." Ita ya katse wayar shi. Shi dai Suleiman ya yi sukuti, zuciyar shi duk babu daɗi. Dan sosai ran shi ya ɓaci da zagin wulakancin da ya wa Hajiya. Duk shege batula ce ta janyo. Ita ta sa sam Hajiya ba ta ganin faran Fadila. Shi ya saka komai ta ba ta burge ta.
Takan manta cewa Fadila bata fito daga irin gidan da Batulu ta fito ba. Matakin rayuwarsu, ajinsu, inda suke tafiyar da rayuwarsu da komai ma ba iri ɗaya ba ne. Don haka ba za a expecting su tafiyar da rayuwarsu iri ɗaya ba. Ya daɗe yana saƙa da warwara, yana jin rashin daɗi na abin da Hajiya ta yi wa Fadila da ya janyo mishi wannan ɓacin ran. Shi ya san kafin ya samu ta sako sai ya sha wahala, ga kuma abin da daɗi yake cewa. Gaba ɗaya kanshi a cushe yake, ya rasa tunani ƙwaya ɗaya ƙwara da zai kama. Tashi ya leka ɗakin Hajiya, tana kishin gida akan gado tana jan carbi. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "Hajiya, zan wuce." Da shi yanzu tsoron ta yake ji. Tana daga kwance ta ce, "Allah ya tsare. Ka gaishe da su Fahad. Za su ji," ya ce kafin ya fita. Tun abota yake kiran wayar Fadila, sai dai kamar ɗazu. Yanzu ma ta ki ɗauka. "Oh shit," ya ce, haɗe da dukan steering wheel. Fushin da Fadila take yi da shi ya fi komai ɗaga mishi hankali. Sai dai babbar damuwar shi ita ce rashin sanin makomar tafiyar da za su yi. Fatan shi ɗaya, Allah saka da fushin da Fadila take yi ya shafi batun tafiyar nan. Samun kan shi ne karkata akalan motar shi zuwa gidansu Fadila, dan ba samun kwanciyar hankali zai yi ba idan har ba zuwa yayi ba ta haƙuri ya samu ta sauko daga fushin da take yi ba. Sai dai abin haushi, abin takaici, tun daga bakin gate mai gadi ya ce mishi an ce idan ya zo kada a bar shi ya shiga. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya ce. Ina jin kamar ya ɗora hannu a kai ta ihu. Me zai sa Fadila ta yi mishi haka bayan ta san ba shi da laifi ko ƙanƙani cikin abin da ya faru? Wai shi ya ɗauka ya danna mata kira, sai dai har ta ƙara ringing ɗinta ta gama, Fadila bata ɗauka ba. Haka yi ta jera mata kira babu ƙaƙƙautawa ba ta ɗauka. Sai dai gaji da zama, ya ga alamun dai da gaske ba za ta ɗauki wayar ba. Sai ya ja mota a guje ya bar ƙofar gidan, zuciyar shi sai faman ta farfasa take yi. A dukkan abin da ya faru bai ga laifin kowa ba sai na Batulu. Baiwa Allah da a lokacin da aka yi abu ma ba ta wurin. Amma da yake ita ce a ƙaramar katanga mai daɗin haurawa, sai ya ɗauki laifin komai ya ɗora mata. A tunanin shi ne duk gulma da munafuncin da ne suka janyo Hajiya ba ta ganin farin Fadila. Komai da Fadila za ta yi ba ta burge ta, saboda ta saba da ladabin ƙarya da munafurci irin na Batulu. Gashi yanzu abin da munafurcin ta ya janyo, ina neman ya janyo mishi asarar yawon ƙasashe bai ji ba bai gani ba. A guje ya shigo unguwar, kiyayewa Allah ce kaɗai ta kawo shi gida lafiya, saboda wani irin mahaukacin gudu da ya dinga yi. A fusace ya shiga gidan shi, tun daga harabar gidan yake kwalawa Batulu kira. "Kina ina, yar matsiyata, gadon mugun abu, wacce babu Allah a cikin lamarinta? Fito, yau zaman ki a gidan nan ya ƙare, matsiyaciya. Wallahi tunda ban sami yadda nake so ba, kima ba za ki taɓa ganin farin ciki a rayuwarki ba. Ai na san babu abin da yake daga miki hankali irin komawa gidan tsoho. Komawa rayuwar talauci, rayuwar cin tuwon dawa miyar kuka. To yau za ki komawa asali. Tunda fita zaki ki bar min gidana. Tunda dai ba da ubanki muka haɗa kuɗi muka gina ba." Ina fara tijarar nan sai daga ban Batulu ya faɗi, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kasa fitowa ta yi, duk da tana jin sai faman surfa mata zagi yake yi. Har ya iske ta a ɗaki. Yana shiga ya ɗaga hannu zai kai mata duka, ta yi saurin gocewa. Dan fa ta ɗauki alwashin daina barin Suleiman yana taɓa lafiyar jikinta. Abin da ya ƙara tunzura shi kenan yayi kanta da duka kamar an aiko shi. Dukan ta yake yi kamar ya samu jaka, babu ɗigon tausayi a tare da shi. Tun tana iya karewa har jikinta ya soma saki. Can dai Allah ya bata sa'a ta ɗaga kafa ta hambare shi a gaban shi. Babu shiri ya sake ta ya koma gefe yana mata gungu saboda azabar ciwo. Hajiya tunda Suleiman ya sa kafa ya bar gidan, ta zurfafa tunani mai zurfi akan al'amarin Suleiman. Tabbas duk yadda aka yi Suleiman na zaluntar Batulu. Duba da yadda ya gwada a gabanta, don kawai ta yi hukunci akan Fadila. Idan ku haka ne, ya zama dole ta tseratar da Suleiman daga shiga wuta akan haƙƙi. Yana da kyau ta zauna da Batulu, ta sanar da ita irin zaman da suke da irin haƙƙinta da yake ɗauka. Ya zama dole ta ziyarci gidan, tunda ta tabbata Sale na can, tunda an ɓata wa 'yar rai, ba lallai yana can gidan ba. Walawa Hafsa kira ta yi, ta iso da sauri ta durƙusa. "Hafsa, hanzarta ki nemo min abin hawa, za ni unguwa." "To," Hafsa ta ce, ta miƙe da sauri ta fita don isar da umarnin Hajiya. Da yake bakin hanya akwai tazara daga gidan. Kafin Hafsa ta iso Hajiya ta gama kimtsawa, ba ɓata lokaci suka ɗauki hanyar gidan Sule. Batu da ganin hankalin Suleiman baya jikin shi, ya saka ta daure duk azabar da take ji, ta miƙe don tsira da ranta. Ko ta kan mayafi bata bi ba, ta fito. Don ta tabbata idan Suleiman ya riske ta kafin a kawo mata ɗauki ta mutu. Suleiman duk da tsananin raɗaɗin da azabar da yake ratsa kwakwalwar shi, ganin Batulu na neman guduwa, ya saka ya miƙe da azama ya yi kanta. Batulu ganin Suleiman ya nufuta, ya saka ta soma gudu tana ihun neman ɗauki. Amma kafin ta kai ga fita a falon, ya riske ta ya damƙi wuyanta da ƙarfin gaske. Take da jin numfashinta na neman ɗaukewa. Suleiman da dukkan ƙarfin shi ya tura Batulu jikin bango. Ya ci gaba da garkwanta yana kai mata duka ta ko'ina. "Don ubanki ne zaki wa illa saboda kina bakin ciki da wacce ta mallake ta, kike neman raba da lafiya ta? To na rantse da Allah ko cibi yake ce a gidan nan yau sai na datse aure na da ke. Muguwa azzalima. Ni da ke har abada, ki je na sake ki." Yana gama faɗin haka ya wurga ta gefe. Sai aka fa Hajiya da ke ƙoƙarin shigowa falon a rikici jin kalmar saki da Suleiman ya farta. Ganin halin da Batulu take ciki yasa ta saki ƙara ta farta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta kai hannu jikin Batulu tana jijjiga ta.
Ganin babu alamar numfashi a tare da ita ya sa Hajiya fashewa da wani irin kuka. Suleiman da jikin shi wani irin sanyi na ganin Hajiya, abin da bai yi zato ba ko tsammani. Wani irin faɗuwa yayi a kujera. Duk azabar da yake ji a gaban shi neman ta yayi ya rasa. Sai zuciyar shi da ke tsananin bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Da kira Hajiya ta iya daga ido ta kalli Suleiman. Da gaba ɗaya ya tsime waje ɗaya, tamkar zakaran da ruwa ya jibga. Dan abu ƙasar ubanka, zaka ɗauke ta mu je asibiti ko zaka tsaya kana kallo na, munafiki? Mugu azzalimi. Ashe jaka aka aura maka ban sani ba? Wallahi alazim Suleiman, ba zan taɓa rufa maka asiri ba. Sannan babu ni babu kai mutuƙar kai sanadin da Batulu ta rasa ranta. Sai ya sanar hankalin Suleiman ya ɗari ya tashi. Jin furcin da Hajiya ta yi a kan shi, wani irin wutar tsanar Batulu ce ta sake ruruwa a zuciyar shi. Ran shi bai so ba, ya ɗauki Batulu da bata san inda kanta yake ba, ya kai ta mota. Hajiya ta shiga gaba ya rufe gidan suka tafi asibiti. Hajiya a mota ma ci gaba da zagin Sula ta yi, tana maganganu marasa daɗi a kan shi. Da ya sassa asibitin cikin gaggawa nusu suka ɗauki Batulu zuwa emergency. Waje Hajiya ta nema ta zauna, ta dafa kanta da ke tsananin sarawa. Tana da tabbacin da za a gwada jininta to tabbas sai ya kai 200. Yanzu idan Allah ya karɓi rayuwar Batulu, shin da wani ido za ta kalli iyayenta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta riƙa jerawa tana ci gaba da sakawa da warwarewa cikin zuciyarta. Suleiman da ke tsaye gefe, gaba ɗaya duniyar juya mishi take yi, ya rasa me ke yi mishi daɗi. Sam halin da Batulu ta tsinci kanta ba shi ba ne a gaban shi. Kamar fushin da Hajiya ta yi da irin munanan kalaman da take bin shi da su. Uwa uba rashin sanin matsayin tafiyarsa da Fadila. Iska mai zafi ya farzar yana jin ɗaci a cikin ran shi. Dukkan suna tsaka da tunani wata nurse ta fito. Tana tambayar su waye ya kawo Batulu. Da sauri Hajiya ta miƙe, bakinta har rawa yake, ta ce, "Ni ce baiwa Allah." "Okay, doctor yana buƙatar ganin ku a office." Da sauri Hajiya ta nufi inda nurse ɗin ta gwada mata. Suleiman ganin haka ya saka ya bi ta a baya. Da shigar su, Hajiya tun kafin ta zauna ta soma tambayar doctor, "Batulu ta mutu ko?" Sai da ya gama rubuce-rubucen shi kafin ya ɗago ya kalle ta. "Mama, ki kwantar da hankalinki, tana raye, amma tana buƙatar addu'a ku." Takarda ya miƙa musu, a hanzarta a je a yi mata wannan gwajin na CT scanning, wato gwaji na ƙwaƙwalwa. Shi zai ba mu damar sanin ainihin matsalar da ke damunta. A yanzu ban isa na ce muku komai akan ta ba, dole sai mun ga result. Suleiman jin Batulu bata mutu ba, wani ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi cikin zuciyar shi. Yana hamdala da ƙara godiya ga Allah. Ko babu komai a cikin kashi 100 na fushin da Hajiya ke yi da shi, 70 zai sauka. Da sauri ya sa hannu ya karɓi takardar yi waje dan ya je ya biya, ko hakan zai sa Hajiya ta ƙara saukowa daga fushin da take yi da shi da wuri. Ita kanta Hajiya jin cewar Batulu na raye sosai nutsuwa ta shige ta. Ta tabbata komai me da yadda Allah zai zo da sauƙi. Ta miƙa wa dakta ta roƙe shi da ya kira mata Abdulhamid. Tana jin wayar ta soma ringin ta karɓa ta yi godiya ta fita. Abdulhamid ya fito daga mota kenan, dawo shi gida kenan daga office, yana jiran shiga kiran Hajiya ya shigo. A natsaye ɗauka ya koma cikin motar dan amsa kiran. Bayan sun gaisa, tambayar shi ta yana ina ne. Jin yana gida ya saka ta sauke ajiyar zuciya, ta sanar da shi duk abin da yake faruwa. Har sakin da Suleiman ya yi wa Batulu. Take idan Abdulhamid ya kaɗa ya ja, nan da ya ji zuciyar shi na zafi jin irin halin da Batulu take ciki sanadin Suleiman. Da ke da iya kontrolin kanshi ya saukar da murya ƙasa. "Yanzu kina nufin Batulu bata san ina kanta yake ba, Hajiya?" "Kware ko yayin gida." Hajiya ta yi magana da sassanyen murya. "Shikenan Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Da yadda Allah gobe morning flight zan biyo na dawo. Wannan magana ba ta waya bace. Kun sanar da iyayenta me ke faruwa ne?" "A'a, yanzu dai nake tunanin kiran nasu. Ka san da yake mahaifin nasu na kwance a asibiti shi ma kwana 2 kenan. Duk na rasa yadda zan yi." "Shikenan Hajiya, kada ki sanar da su dan Allah. Ki bari gobe idan na zo muka tattauna da doctors din. Aka san kan matsalar da ke damunta sai mu san ta inda za mu tunkare su." "Shikenan yayin gida, Allah ya ƙara rufa asiri, sai gobe." "To Hajiya, na gode. Amma dan Allah ki koma gida Hafsa ta zo su zauna. Kin ga kima ba lafiya ta ishe yake ba." "Babu komai Abdul, babu abin da zai gagara insha Allah." "Na gode Hajiya, Allah ya kiyaye na gaba." Ya datse kiran Hajiya, ya soma neman layin abokin shi da ke aiki a airport. Ya samu ya biya kuɗin tiket zuwa Kano. Cikin yadda Allah kuwa ya samu jirgin da zai tashi ƙarfe 8. Haka ya bata lokaci cikin mota ya zurfafa tunanin halin da Batulu take ciki da irin hukuncin da zai ɗauka akan Suleiman da irin girman laifin da ya aikata. Ganin magariba na karatowa ya saka ya fito, ya daidaita nutsuwar shi ya shiga cikin gidan. Sai da tun shigo Abdulhamid ta lura yanayin shi da alama yana cikin damuwa sosai. Babban abin da ya ƙara tabbatar mata da hakan zaman sa a dani, inda yake tsakura abinci gaba ɗaya hankalin shi baya jikin shi. Har ɗan wasa da suke da Islam yau ko ta kanta bai ba. Sai da ta bari ya je sallah ya dawo, yana shiga ɗaki ta bayan shi. Zaune a bakin gado ta same shi ya zuba wa silin idanu. A hankali ta ƙarasa bayan shi, ta cusa yatsunta cikin gashin kanshi, ta soma wasa da shi. "Habibi, me ke faruwa ne? Tun shigowa ka na lura da yanayinka, kamar akwai abin da yake damunka. Please, waye ya taɓa min kai?" Ajiyar zuciya ya sauke ya kama hannunta ya fuskance ta sosai.
Suleiman ya aikata abin da dole ki gani cikin wannan yanayin, Saudat. Da farin ciki na shigo gidan nan, amma waya da muka yi da Hajiya ya saka na nemi dukkan farin cikin nawa na rasa. Subhanallahi. Suleiman kuma me ya faru? Nan ya kwashe kuma ya sanar da ita. Dafa ƙirji Saudat ta yi, na shiga uku ne Saudat. Ya sake ta kuma bayan ya dake ta bata san inda kanta yake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle Suleiman ya cika babban azzalimi. Da hakurin da Batulu ta yi da shi, ƙarshe abin da zai saka mata da shi kenan. Tunda Suleiman ya aure, Batulu take cikin ƙalubale, ko bata faɗa ba, kallo ɗaya zaka yi mata kasan bata cikin nutsuwarta. Tabbas idan bai roƙi yafiyar Batulu ba, hakinta ba zai bar shi ya zauna lafiya ba wallahi. Mace mai haƙuri da sanin ya kamata yi mata irin wannan sakayyar? Dole ba zan gane maka ba, Hubbi. Ni kaina na ji zafin abin da ya faru. Sai ka ce jaka ya kama ya daka. Allah ya gaggauta saka mata. Amin ya rabu Saudat. Har ban san da wani ido za mu kalli iyayen Batulu ba. Tsakani da Allah, Suleiman ya zubar mana da mutuncin gida. Babu komai, kan shi yayi. Duniya ce, gashi ga Fadila. Ba fata nake mishi ba, amma na mi idanu. Hubbi, me zai kai ka Jigawa? Na ji kana maganar tafiya gobe. Saudat, ya zama dole na je. Ina miki zancen Hajiya tana magana ƙwaƙwalwar Batulu ta samu matsala, kina tambaya ta me zai kai ni? Kada fa ki manta, yanzu ni ne matsayin uban Suleiman. Wannan fa ba ƙaramin magana bace, a yanzu haka ba a san wani hali take ciki ba. Na san dai ba zan wuce kwana 2 ba insha Allah, duka flight zan bi. Shikenan, Allah ya kai mu ya ƙara kiyaye na gaba. Amin ya rabbi. Ya amsa zuciyar shi cike da damuwa. Suleiman yana fitowa daga ofis ɗin dakto, maimakon ya je biya kuɗin gwajin da aka buƙata, motar shi ya shiga ya bar asibitin, ya nufi makarantar su Fahad. Ya ɗauke shi ya kama hanyar gidan Hajiya da shi. Abba, gidan Hajiya kuma? Fahad ya yi magana yana kallon abban nashi. Eh, can za ku kwana. Zan yi ƙoƙarin ɗauko maka uniform na boko gobe. Ko Hafsa sai ta kai ka. Abba, ina Ammi? Idan Allah ban sani ba. Kai shi da tambaya. Ha? Yi magana a tsawace, abin da ya sa Fahad yin shiru. Bai shiga gidan ba, ya sa Fahad ya kira mishi Hafsa. Ya sanar da ita Hajiya suna tare da Batula ba lafiya. Idan ba su dawo ba time da rufe gida yayi. Ta rufe. To ta amsa tare da addu'a Allah ya bata lafiya, ta sa kai ta koma. Suleiman hanyar shi ta komawa asibiti, haka ya rinka kiran wayar Fadila amma still ba ta ɗauka. Haka ya rinka jin babu daɗi cikin ran shi har ya isa asibitin. Kafin ya fito a mota sai da ya ɓata lokaci na tura mata message na ban haƙuri. Kafin ya fito ya isa inda ake biyan kuɗin CT scan ɗin. Amma da yake ya makara, kuɗin kawai ya biya. Suka tabbatar mishi da cewa sai gobe. Ko minti 10 masu yi ba su yi da tashi ba. Ko a jikin shi wai kunu a wani gida, ya karɓi receipt ɗin ya koma ciki. Hajiya na ɗakin da Batulu take, ta zuba uban tagumi, gaba ɗaya tausayin yarinya ya cika mata zuciya. Har a wannan lokacin Batulu na sume, ba ta san komai ba, drip ne kawai yake aiki a jikinta. Suleiman ganin bai ga Hajiya ba, wayar ta ya so kira, amma tana gani bata ɗauka ba. Shi ya saka ya koma ofis ɗin dakto ɗin, ya sanar da shi ɗakin da take. Buɗe ƙofar ya shiga, idan shi akan Hajiya ya yi sallama. Da kyar ta iya amsawa ba tare da ta kalli inda yake ba. Durƙusawa ya daga inda yake tsaye. Hajiya, dan Allah ki haƙuri ki zo na mai yadda ke gida. Ki samu ki huta. Kin ga ba lafiya yake da ita ba. Ko Hafsa ce sai ta zo su zauna da ita zuwa gobe. Za ka ɓace min da gani ko sai na ɗura maka a shari'a. In ji gida Hafsa ta zo, ashe baka da hankali Sule? Lalle ka wuce inda nake tunani. Da za ka iya kallon ido na kake faɗa min haka. Hajiya, kai Sule, mutuƙar ba so kake fushi na mai muni ya sauka a kanka ba. Ka bar ɗakin nan don ubanka. Mara imani kawai, mugu azzalimi. Ta yi magana da ƙarfi da ya sa Sule miƙewa a zabure ya bar ɗakin. Hannu ya sa ya bugi bango, yana jin ɗaci a zuciyar shi. Wani irin tsanar Batulu ke ƙara nukurkusar zuciyar shi. Riya tsananin ɓaci ya shiga motar shi ya bar cikin asibitin. Gidan su Fadila ya nufa yana mai addu'a Allah ya sa ya nasara a wannan zuwa. Sai dai zuwan nashi a banza ya kasance saboda fir mai gadi ya buɗe mishi. Babu yanda ya iya, haka ya koma gidan shi ya gabatar da sallolin da ke kan shi ya kwanta. Wanda baccin da kyar ya ɗauke shi saboda tsananin tunani. Abdulhamid a wannan daren bacci bai iya ɗaukar shi ba. Da ya rufe ido Batulu ke mishi gizo a ciki cikin wani irin hali. Da ƙarshe dai alwala ya yi haye abin sallah ya ci gaba da roƙa mata lafiya a wajen Ubangiji. Sai goshin asuba kafin bacci ya ɗauke shi, wanda bai koyi awa guda ba Saudat ta tashe shi. Wayyo Allah, jama'a ku taimake ni, zai kashe ni, ku kawo min ɗauki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Batulu ta soma maganganu idan ta rufe tana yunƙurin miƙewa. Da sauri Hajiya ta farka daga baccin da take yi, ta isa kanta ta danne ta da ƙarfi, ta soma tofe ta da addu'a. A hankali ta daina yunƙurin tashi, maganar ta koma fita kaɗan kaɗan, har bacci ya sake ɗaukar ta. Fadila da messages da zuwan da Suleiman yake gidansa tana kallo, ita kanta cikin zuciyarta ba daɗin hakan take ji ba. Kawai ta yi abin da ya dace ne. Na Bahaushe da yake cewa kaza tana take ‘ya'yanta ba don ba ta son su ba ne, sai dan ta koya musu zaman duniya. Matuƙar bata gwada mishi tsantsan bacin ranta akan abin da uwarshi ta yi mata ba, to tabbas nan gaba za a koma. Haka ta sa hoton da ta ɗauke su a cikin mota lokacin da za su gidan Hajiya. Ta ci gaba da kallo.
Tana shafa fuskar shi, kewar shi tana addabar. Sai da babu yadda bata yi da Abdulhamid akan ya tsaya ta ɗan yi mishi breakfast mara nauyi ya ci ba, amma fur ya ƙi. Gaba ɗaya hankalin shi ya koma Jigawa. Haka nan ta haƙura da kanta ta kai shi har airport, ta jira har suka tashi kafin ta dawo gida. Ta ɓangaren Hafsa kuwa, ganin Hajiya ta kwana a asibiti, da wuri ta tashi ta haɗa breakfast ta shirya Fahad tsaf suka zauna a falo zaman jiran Suleiman. So take idan ta je ta zauna a wajen Batulu. Hajiya ta samu ta dawo gida ta huta. Suleiman da tsananin ciwon kai ya tashi, duk inda kai da son Fahad ya je makaranta. Haka ya ƙure ya sha magani ya kwanta, kafin wani lokaci zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. A hankali ta soma tuna komai da ya faru jiya. Kalmar saki da Suleiman ya furta mata, nan ta soma yawo a cikin kanta. Tabbas Suleiman ya ci amanar soyayya. Hawaye masu ɗumi suka fara sauka akan fuskarta. Cikin zuciyarta tana addu'a Allah ya bi mata haƙƙinta a wurin Suleiman, domin ya cutar da ita a zamantakewarsu. Jin shi sheka kuka ya sa Hajiya naɗe abin sallah, ta janyo kujera ta zauna a gefen Batulu. Ta riƙe hannun da babu kanula, ta ma rasa da me za ta fara. Dogon numfashi ta ja. Ki haƙuri Batulu, ki nutsa ki ajiye komai gefe. Kin ga ba lafiya kike da shi a halin yanzu ba. Kar ki ɗora wa kanki tunanin damuwa wanda san bai damu da ke ba. Batulu ta soma jin magana kamar daga nesa, wanda ya saka bata fahimci me ake faɗa ba. Ta san dai magana ake yi. Hajiya jin bata amsa ba, kuma bata ba kuka ba. Ya saka ta kan kujerar ta koma sallaya, jikinta a matuƙar sanyaye. Abdulhamid so shi Jigawa, gidansu ya wuce kai tsaye. So yake ɗauki mashin ɗin shi da ke ajiye ya tafi da shi asibitin. Hafsat da Fahad ya tara a falo suna zaune sun yi jugum-jugum suna dakon Suleiman. Fahad da tsananin farin ciki ya miƙe ya rungume shi, ita ma Hafsat sosai ta gwada murnar ganin shi. Bayan sun gaisa, Hafsat ta sanar da shi asibiti take so ta je, ta kai abin karin kumallo. Shi ne take jiran Suleiman saboda bata san ina ne asibitin ba. Sai dai shiga ɗakin Hajiya ya lalubo key ɗin mashin ɗin shi, kafin ya ce ta ɗauki abincin su tafi. Da ke tun ajiya ya san wani ɗaki Batulu take, kai tsaye wurin ya nufa. Duk nuna ɗakin shi ya saka ya dakatar da Hafsa, shi ya shiga. Duk nuna jikin Fadil da ke faman zub da ƙwalla yana tambayar ta ya take ji yanzu. Sai dai magana a nesa take jinta, ba ta fahimtar me yake faɗa. Ƙoƙarin motsa kafarta take, wani irin azaba ya ziyarce ta da ta ƙwalla ƙara. Abdulhamid bai san lokacin da ya kai kanshi inda Batulu take ba, yana faman jera mata sannu. Dokto, kafata, ta yi magana tana cije leɓe. Hannu dokto ya saka ya soma taɓa kafar. Nan Batulu ta sake sakin ƙara, jin ya taɓa inda yake mata raɗaɗi. Ina tunanin akwai matsala a kafar nan. Maybe shi ma faɗuwar da ta ya shafe shi. Ina gwajin da na ce ku yi jiya? Yi magana na kallon Abdulhamid. Abdul, ko za ka kira Salan a waya ya sanar da kai inda ya kai takardar sai a je a karɓo. Dan tun jiya bai ce da ni komai ba. Ya kamata a ce result na hannu ai. Tunda kuna kai ta take za a yi a miƙa muku. Gaskiya likita, bana tunanin an yi gwajin. Tunda ka ce sai an ɗauke ta zuwa wajen. Mama, gwajin da ya kamata a ce tun lokacin da na baku takardar kun je an yi. Ki duba situation ɗin da yarinyar nan take. Ya kamata a kula da lafiyarta. Idan babu wannan gwajin, babu ta yadda za a yi musan abin da yake damunta. Anyway, duk inda kuka yi daidai ne. Asibiti ta iya bakin ƙoƙarinta. Doctor, a yi haƙuri please. A sake bani gwajin. Ni ya kamata na tsaya akan komai nata, isuwa ta garin kenan, a yi haƙuri. Okay, sai ka jira na gama round, ka same ni a office. Doctor ɗin ya ambata ya fita daga ɗakin. Ƙura Batulu ido Abdulhamid ya yi. Sosai manta las da idan shi ya sauka akan ta har haka. Ya jima yana kallon ta yana ƙara tausaya mata cikin zuciyar shi. Kafin daga bisani ya masa kusa da Hajiya da ta zuba uban tagumi tana mai tsananin mamakin Suleiman. A bashi gwaji tun jiya, ya riƙe takarda ya koma gurin wancan mara kunyar matar tashi ya manta. An tashi lafiya Hajiya, ya mai jikin? Murya Abdulhamid ta dawo da ita daga tunanin da take yi. Ya haƙuri Abdul, ko barka da zuwa ban yi maka ba. Wallahi al'amarin Sala ne duk ya ɗaure min kai. Yaron nan ya bani mamaki. Yanzu a ce tsakani da Allah tun jiya a baka gwaji ka zauna da shi? Wani irin zalunci ne wannan? A yanda nake jin zuciyata yau ko bai saki Batulu ba, wallahi wannan zaman aure ta gama shi. Ya je ya rayuwa da wacce fitsararriyar yarinyar da yake gani ita ce farin cikin shi. Ba baki ne mishi ba, amma tabbas ya kuskure ya zo asibitin nan yau. Zan ba shi tsananin mamaki, mugu azzalimi. A'a Hajiya, ki daina bin shi da munanan kalamai. Ki mishi addu'a shirya dan Allah. Kawai Hajiya ta ce, ta ci gaba da lazimi. Wajen ɗaukar Batulu zuwa CT scanning, a nan nurses suka tabbatar da karya Batulu ta yi a ƙafa. Shi suka daga wajen X-ray suka wuce, a samu a ga inda matsalar take a ɗaure kafar. Bayan sun dawo, an kai wa likita result, ya ce zai neme su. Abdulhamid da kanshi ya ce zai je gidan su Batulu ya sanar da su halin da ake ciki. Addu'a sosai Hajiya ta yi mishi, tare da fatan Allah ya kawo komai cikin sauƙi. Isa shi gidan ya daidai da zuwan yayi soyi ba, ɗaukar wasu maganin baba da dakto ya buƙaci gani. Da farko ta ɗauka Suleiman ne ta tamke fuska. Sai da ya ƙaraso inda take, ta lura da Abdulhamid ne. Nan ta saki fuska suka gaisa cikin girmamawa. Buƙatar ganin inda ya zo da shi, yayi soyi ba ta sanar da shi tana asibiti wajen baba.
Idan babu damuwa mu shiga daga ciki, akwai magana mai muhimmanci da na zo mai da inna, tunda baba ba shi da lafiya. Amma tunda ga ki za mu iya tattaunawa da ke. Shikenan mu shiga, Allah ya sa lafiya. Tabarma ta shimfiɗa musu a tsakar gidan. Gaba ɗaya hankalin ya so ba ya karkata ga jin mai Abdul ya zo da shi. Sai da tabbata ya kashe ya so ya ba jiki da kalamai kafin ya kwashe komai ya sanar da ita. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sakai da Suleiman zai yi wa Batulu kenan? Babu komai. Amma ina mai tabbatar maka mai da ke banza ba. Wannan karan kotu ce za ta raba mu da shi. Ka san irin lokacin da ya ɗauka na dukan Batulu tana shanyewa? A yanzu ne za mu tabbatar mishi da cewa talauci ba hauka ba ne. Zira matsiyaci da yake tutiya za su ba shi mamaki. Alhamdulillah. To, in zakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 13. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.